Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkamu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau cikin tutorial din namu shine za mu yi bayanin yadda ake wato canja suna a Gmail account. Wato in ya kasance cewa sunan da kake amfani da shi a sunanka da sunan mahaifinka ba daidai ba ne ba, kuma kana so ka canja shi ko kuma ka sa hoto a kan Gmail din naka, to yau za mu yi bayanin yadda ake yin wannan aikin. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial din, muna ƙara sanar da ku cewa pejin mu na Facebook mun buɗe shi ne domin amsa tambayoyi da kuma shawarce-shawarce, wanda yake ɗauke da sunan Arewa Teach, kuma za ku iya searching, za ku iya ganin sa. Yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial din. Da farko sai ka je sai ka fara ziyartar Opera ko kuma inda kai login na shi Gmail din naka, kamar misali wannan. Yanzu bari mu jira Opera ta buɗe. So in ya kasance ya buɗe kamar yadda yake a nan wajen, sai ka yi searching na Gmail din naka. Bari mu yi searching ga Gmail a nan. Yanzu bari mu yi login in na shi. So bari mu duba Gmail din, sai mu shiga cikinsa. Mu je mu wanda shine za mu gani a in ya shiga, shine zai kawo mu nan wajen. So daga nan za mu taɓa wannan abun na sama, wanda shine zai kawo mu nan gun, wanda za mu ga dukkan inbox da wani streaming da send mail da wasu abubuwa dai. So daga nan za mu taɓa wannan nan wajen inda nake taɓa wannan, wanda shine zai kawo mu nan wajen. So daga nan wajen akwai manage your Google account nan kenan, wanda shi za mu taɓa domin ya ba mu damar da za mu buɗe kamar dashboard na shi wannan Gmail ɗin namu. So daga nan wajen gashi ya buɗe mana dashboard na Gmail ɗin, wanda a nan zai ba mu damar da za mu iya canza number, zai ba mu damar da za mu canza date of birth da hoto da kuma sunan da muke aiki da shi. So daga nan wajen ga personal information ko info, sai mu taɓa shi, wanda mun taɓa personal info shine zai kawo mu nan wajen. Daga nan ga password, ga email, ga number wanda muka sa wanda za mu iya canzawa ko kuma wani abu makamancin haka. So daga nan tunda mun ce za mu canza suna, gashi a nan wajen akwai name, wanda mun taɓa name ɗin shine zai kawo mu nan wajen, wanda zai ba mu damar da za mu canza suna ta hanyar taɓa wannan pencil ɗin kamar yadda yake a nan wajen, wanda a nan shine za mu sa suna na farko, wanda kamar shine za mu sa sunan mahaifi ko wani abu makamancin haka. Yanzu bari mu yi misalin abun haka. So daga nan za mu zo mu goge wannan, sai mu sa sunan da yake na mahaifin namu ko wani abu makamancin haka. So daga ƙasan nan sai mu taɓa wannan alama na done kamar yadda na taɓa, wanda shine zai canza sunan daga wancan Arewa Teach ya koma Adam Umar. So daga nan sai mu taɓa back kamar yadda na taɓa, wanda zai dawo da mu kuma dunan. Gashi daga nan mun canza suna. So daga nan za mu zo nan ma, misali akwai kuskure a wajen date of birth ɗinmu ko wani abu makamancin haka, shi ma za mu zo mu taɓa, sai mu zo daga nan sai mu taɓa wannan pencil ɗin, wanda shine zai ba mu damar da za mu zaɓi watan da aka haife mu. Gashi daga nan wannan effect ɗin za mu taɓa shi, wanda daga nan zai ba mu dama mu zaɓi wata da aka haife mu, sai nan za mu zaɓi rana, sai nan za mu zaɓi shekarar da aka haife mu. So bayan mun gama shigar da nan, sai mu dawo da baya, wanda a nan misali ya kasance mun zaɓi male ne, to za mu iya zuwa mu zo mu canja. In mun zaɓi kamar jinsin mace ne, za mu iya dawowa da shi mu canja, dawo da shi jinsin namiji. So daga nan wajen akwai password, wanda shi ma password ɗin za mu iya canja shi, wanda kafin ka canza password dole ka sa wancan password ɗin naka na da kafin ka samu damar da za ka canza wannan. So za mu zo in password ne ma, za mu zo nan za mu taɓa wajen save password, sai mu canja shi. So bayan mun zo daga nan kuma za mu iya zuwa mu ƙara number ko mu cire number da muke aiki da ita a email ɗin, wato za mu iya daɗa wata number ko kuma mu cire wannan wacce take existing a kai. So daga nan wajen za mu iya zuwa mu zo mu ƙara wata email ɗin da in wannan email ɗin namu ya samu matsala, za a iya tantance mu ta wacce email ɗin da za mu daɗa, wanda mun zo za mu taɓa nan wajen ne, da in ya buɗe zai nuno wannan wajen. Daga nan an ce a daɗa recovery email, wanda muna taɓa shi ne zai ba mu damar da za mu shigar da wata sabon email a ciki, wanda za a tura code ta cikin email ɗin, sai mu zo mai verifying, wanda za ta zama cewa kamar ta yi linking da wannan email ɗin namu, wanda ko da mun manta password ko kuma mun layin da muka buɗe da shi ya ɓata ko wani abu makamancin haka, to za mu iya amfani da wancan ɗin email ɗin da muka sa wajen gyara wannan email ɗin namu. So idan muna so kuma mu canza hoto, so daga nan za mu zo mu taɓa wannan alama, wanda shine zai ba mu damar da za mu ɗauko hoto daga cikin wayarmu, wanda za mu zo daga nan za mu yi clicking akan wannan nan wajen, za mu taɓa shi kamar yadda na taɓa, wanda shine zai ba mu damar da za mu yi select na hoto kamar yadda yake a nan. Daga nan za mu zaɓi document.
Mun zaɓi document, shine zai kawo mu kamar cikin gallery na wayan mu ko kuma wajen da za mu yi selecting na hoto kamar yadda yake a nan. Sai mu zaɓi inda shi hoton yake, sai mu zo mu sa. Misali, bari mu sa hoton wannan. Shi daga nan yana ɗauko shi daga kan wayan namu, yana kawo shi kan shi Gmail ɗin namu kenan. So daga nan zai ba mu damar da za mu yanki inda muke so mu sa hoton kamar haka. So bayan mun gama cropping na hoton, daga nan sai mu taɓa shi set as profile picture. Ya ƙarisa. So daga nan gashi hoton ya hau. So a haka ake canza suna da kuma date of birth da number waya a Gmail account. So a nan za mu dakata, sai mu haɗa a wani tutorial in Allah ya kai mu. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun ire-iren waɗannan tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa.